Tsohon ministan sadarwa a Najeriya, Farfesa Isa Ali Pantami, ya faɗi dalilin ƙaruwar ta'addanci da garkuwa da mutane. Pantami ya bayyana yadda ya yi nasarar haɗa layukan miliyoyin 'yan Najeriya da lambar NIN lokacin da yake ofis. Sai dai ya ce komai ya lalace bayan barinsa ofishin da kuma sauye-sauyen da aka samu a sabuwar gwamnati. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Tsohon ministan sadarwa Farfesa Ali Isa Pantami ya yi magana kan ƙaruwar ta'addanci. Farfesa Pantami ya yi ƙarin haske kan dalilin ƙaruwar garkuwa da mutane duk da ƙoƙarin da ake yi na haɗa layukan lambar NIN. Farfesa Pantami ya faɗi dalilin ƙaruwar ta'addanci a Najeriya. Tsohon ministan ya faɗi hakan ne a yayin amsa tambayoyi a jihar Katsina kan ƙaruwar ta'addanci, a cewar rahoton Tribune. Pantami ya ce barinsa ofis da kuma sauye-sauye a gwamnati sun taka rawa wurin lalacewar hirinsa. Shehin malamin ya ce da kansa ya yi yunƙurin samar da tsari domin daƙile ayyukan ta'addanci lokacin yana cikin gwamnati. Sannan ya ce an yi nasarar haɗa miliyoyin layukan 'yan Najeriya da NIN, amma komai ya lalace bayan barinsa ofishin minista a gwamnatin Buhari. Mun yi nasarar haɗa layukan 'yan Najeriya kusan miliyan 100, wanda ƙa'ida ne a dokar NIMC sashe na 26. Ya zama wajibi haɗa layuka ko da kuwa babu rashin tsaro, muhimmancinsa ya zarce tsaro har zuwa harkokin ilimi da lafiya da sauran abubuwa na ci gaba. Hakan zai ba da damar gano bayanan mutum, musamman lokacin da masu garkuwa suka sace mutane. Pantami ya faɗi hanyar daƙile ta'addanci. Sheikh Pantami ya ce duk da masu garkuwa da lambar wanda aka sace suke kira suke magana, dalilin haka sai dai a gano bayanan wanda aka sace. Sai dai ya ce duk da haka babu wani kira a ƙasar nan da ba za a iya bibiyar diddiginsa ba ba tare da an gano inda ake kiran ba. Pantami ya yi magana kan mining. Kun ji cewa Farfesa Isa Ali Pantami ya yi magana kan mining da kuma crypto, inda ya shawarci malamai su yi taka tsantsan. Farfesa Pantami ya ce bai kamata malamai suna gaggawar haramta abin da ba su da cikakken ilimi a kai ba. Shehin malamin ya ce gaggawar haramta abubuwa ke mayar da duniyar musulunci baya a ɓangaren fasaha.